Amma duk aikin da kai, ko da aikin Allah ne, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ya ce a yi aikin, amma in ba don Allah kai ba, Allah ba zai biya aikin ba. Allah ba zai baka lada akan aikin ba. Allah ba zai karɓi aikin ba. Allah ba zai baka aljanna akan aikin ba. Dole wannan aiki har sai ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, kuma ya zama Allahn shi kaɗai ka nufata da aikin. Duk abin da ka surka a cikin aikin, duk abin da ka saka a cikin aikin koma bayan Allah, Allah zai tura wannan aikin, ba zai zama karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Fada'ullahi mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ku bauta ma Allah kuna masu keɓantar Allah da addininku. Huwal hayyu la ilaha illa huwa. Fada'uhu mukhlisina lahuddin. Ku roƙe shi, ku bauta mishi, kuna masu tsantsanta addu'arku da bautarku zuwa gare shi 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 kaɗai. ‘Yan uwana masu albarka, duk abin da ka san kayi shi da sunan addini, wannan abun in ba don Allah tsantsa ka yi shi ba, to kai ma ka cire shi daga cikin abin da za ka samu sakamako a kan ranar alkiyama. Duk abin da ka san ka aikata da sunan addini, kuma wannan abin ba don Allah, ba don neman yardan Allah ka aikata wannan aikin ba, to kai ma ka fidda shi a cikin ayyukan da kake tsammanin za ka samu sakamako a kansu a ranar alkiyama. Mafi alkhairin abin da bawa zai yi shine ya tsayu da bauta ma Allah, ya tsayu da sauke hakkokin Allah, ya kaɗaita Allah da bautarsa, ya yi wannan bauta kuma don Allah, domin shi ne rufin asirinsa a duniya da lahira. Idan aka samu karkata ko bauɗewa na niyyarka a lokacin aikinka, to ka taɓar da kanka. Ka taɓar da kanka. Lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai waɗansu suka yi zargin akwai waɗanda suka yi hijira ba don Allah ba. Waɗansu ana ganin wata yabi, tunda wata bazawararsa ko budurwarsa ta yi hijira sai ya bi ta, amma ba manufarsa wai ya je ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani ana ganin kaza ne, wani ana ganin kaza ne. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji duk faɗe-faɗen da ake yi, Annabi sai ya ce ku kwantar da hankalinku, innamal a'malu binniyat. Annabi ya ce ai ayyuka da ake yin su a musulunci, ayyukan da ake yin su da sunan addini, Allah na karɓan su ne, ana gina su ne bisa niyoyin waɗanda suka yi aiki. Za ka ga masallaci a ciki, wani ya zo jin karatu ne, wani kuma neman wani ya zo. Ya zo neman shi, an ce mishi yana masallaci, ba karatu ya kawo shi ba, ya zo ya duba shi ne. Wani kuma ya yi aiki nema wani ya zo karɓan kuɗinsa, wani kuma satan takalmi ya zo, wani kuma satan mashin ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyat. A wata riwaya innamal a'malu bin niyya. Ayyuka ana karɓan su ne ko ana mai da su ne gwargwadon niyya na wadda ya aikata niyya, wadda ya aikata aikin. Annabi sai ya ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wadda hijirarsa ya yi ta ne don Allah da manzonsa, to sakamakon aikin karɓaɓɓe ne a gun Allah da manzonsa. Amma tafiya ɗaya ce, hanya ɗaya ce, wadda ya yi hijirarsa don Allah, don neman yardan Allah, saboda umarnin Allah, saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi.
Hijirarsa na ga Allah da manzonsa, ya dace, ya rabauta. Wa man kanat hijratuhu liduniya, amma wanda ya hijirarsa don duniya, shi ba ya tafi ba ne saboda biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ya yi hijira ba ne saboda manufar da ake so a yi hijira don ita, amma shi ya yi hijira ne saboda wata maslaharsa ta rayuwar duniya. Yusibuha, annabi ya ce zai samu abin da ya tafi don shi, zai je ya gamu da abin da ya tafi don shi. Idan ya je don wata bukatarsa ce ta rayuwar duniya, ta yiwu ya samu buƙatar. In Allah ya ga dama kuma ya hana shi buƙatar, kuma ya yi tafiyar da ba lada a cikinta. Aw imra'atin ya tazawwajuha, ko kuma ya yi ne don wata mata da zai aura. Annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, shi ma sakamakon hijiran na ga abin da yayi hijira gare shi. Kaga kenan ana kallon don me kai kuma ta wace fiska kai. Ikilasi, tsantsanta bautarka addininka ga Allah shine rabautarka a duniya da lahira. Wannan ibada da za ka aikata, abunda Allah ke fara dubawa zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, haka ne? La yanzuru ila ajsadikum, ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. La yanzuru ila suwarikum, Allah bai duba surorinku, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan baki ne, wannan fari ne, wannan mai kiba ne, wannan ramemme ne. Annabi ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum, surorinku Allah bai dubawa, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai Allah yana duba zukatanku da ayyukanku. Idan ka zo za ka yi aiki, sai a kalli aikin da za ka yin, Allah sai ya duba zuciyarka ya ga don me da ka yi, tukunna kuma sai a kalli aikin ya dace da abin da aka ce a yi. Ma'anar Allah na duba zuciyar bayi, ma'ana niyoyin da suke ɗauke da shi wajen aikata waɗannan ayyukan shine Ubangiji yake dubawa. Shi yasa babu wadda ya yi asara a harkar addini kamar wadda yake yin abu don mutane, ya yi don ya burge, ko ya yi don ya ba da haushi, ko ya yi don wata bukatarsa ta rayuwar duniya. Duk abin da ya shiga daga cikin waɗannan yana rusa ikilasi. Lalacewan ikilasi shine lalacewan addininka, yin abu ba don Allah ba. Dukkan waɗannan salloli da kake yi, dukkan waɗannan azumummuka da kake yi, sadakoki da kake yi, karatun alkur'ani da kake yi, tsayuwa da kai akan tafarki na sunna, dukkan abun da kake yi da sunan addini, wannan abun ba za ka amfane shi ba ranar alkiyama har sai in don Allah ka yi shi.